Mutumin da ya ce Alqur'ani kaɗai zai bi, ba zai ba hadisi ba, me ya matsayinsa? Duk wanda kaji ya ce zai bi Qur'ani kaɗai ba da hadisi, to ko dai zanto jahili ne, kaga sai a karantar da shi, kuma shi ma ya ji tsoron Allah ya saurari karatu lokacin da ake din ya fahimci addini. Ba a fahimta addini duka. Ko ya zanto malami ne da ta zama mummunan nufi, to kaga wannan abin nan dan inkarin hadisin annabi wannan na kai mutum zuwa ga kafirci. Mutum ya ce ba ruwan shi da hadisi, to da me zaka dogara? Zai ce da Qur'ani. Ta wata hanya ka bi ka tabbatar da shi wannan Qur'anin Qur'ani ne? Kaga ta hanyar hadisi ce. Dan kai yanzu kana raye karni na 14 bayan hijira, ba kai ne ka gane wannan Qur'anin daga Bakara zuwa Nasi ɗin nan Qur'ani ne ba, malamin ka ne ya faɗa ma, shi ko malamin sa ne ya faɗa masa, shi ko malamin sa ne ya faɗa masa, doriya har ta kai zuwa ga sahabbai ne suka ji. Annabi ne ya ce wannan Qur'ani ne. Maganar annabi cewa wannan Qur'ani ne, ya suna wannan maganar? To ya kai ka tabbatar da Qur'ani ba hadisi? Yayin da kace ba za ka yarda da Qur'ani hadisi ba, ba ruwanka da hadisi sai Qur'ani, ka rushe kanka. Qur'ani ma yanzu babu ruwanka ne, dan ta ina ka samu Qur'ani? To kaga kenan mai irin wannan ra'ayin sai ka samu akwai jahilci ƙwarai da gaskiya ce. Kuma yayin da ka riƙe Qur'ani kadai ba ruwanka da hadisi, Qur'anin kuma shi ya zama kishiyar ka kenan, tunda Qur'anin ya ce ka ba hadisi, kai kuma sai ka ki, kaga baka riko da shi ba kenan. Saboda haka wannan dai matsala ce wadda galibi jahilci ke haifar da ita. Allah shi ba mu ilimi mai amfani, kuma Allah shi kore son zuciya ga barin. Assalamu alaikum.
Akwai tambaya malam.
A sai
Bashi.
Wani a ciki to ai baka kawo yanzu da wuri, gaskiya ba za mu kara ko minti ɗaya ba kan haka. Darasi na gaba sai ka fara bani tun kafin a fara karatu dan ya shiga cikin kasa.